A iya tsaga wata kawai, manzon Allah sai da yayi mu'jiza sama da guda 25. Ba mu'jiza ɗaya ba ce. A gurguje, babu lokacin da za mu ɗauko su mu tafsilin su, amma in ka kalli tsaga wata kawai, na farko da rana ne, ba da daddare ba. Annabi ya ce rana ta tafi. Tafiyar rana mece ce? Mu'jiza ce. Annabi ya ce rana ta wata ya zo, kaga dare ya zo kenan. Zuwan dare mu'jiza ce. Wata ya zo ya zama ɗan kamar daren 15, shi ma mu'jiza ce. Sannan wata, malaman geography sun sani, wata ya ninka duniya girma akalla sau miliyan 11. Sau miliyan 11 ya ninka duniya girma. To sai ka tambaya, watan ne ya zama ƙarami ya shigo duniyar, ko duniyar ce ta ƙara girma watan ya shigo? Sai ka ce kawai zuwa ya, saboda manzon Allah ya kira shi. Shi in annabi ya kira, kawai zuwa ake, ko ma ta yaya ne an zo kawai. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli idza da'akum. In annabi ya kira, kawai zuwa ake. Wannan mu'jizan manzon Allah ce. Na farko watan ya zo, bayan watan ya zo, iqtarabata sa'atu wa shaqqal qamar, watan ya tsage ya biyo ta cikin manzon Allah, sannan watan yayi magana. Bayan nan akwai damo da aka zo da shi a yanke a yanke. Annabi ya sa daman nan yayi magana, ya ce, "Wane ne ni?" Daman nan ya ba da amsa da kai ne annabin da Allah ya turo wa al'umma farkonta da ƙarshenta, kai ne annabin da Allah bai yi kamata sa ba, kai ne annabin da Allah ya girmama saman duk halitta, wanda ya zama sanadiyar musuluntar mai wannan damo. Sannan akuya an yanka ta, an feɗe, an kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an dafa. Annabi yana cin wannan akuya, zai ci wannan akuya, naman akuyar yake gaya wa manzon Allah, "Karkaci na, an samun guba. Karkaci na, an samun guba." Naman da kansa yake gaya wa manzon Allah, "Karkaci na, an samun guba." Wane zai iya irin wannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bayan haka Sayyidina Ali bai yi sallar la'asar ba, rana ta faɗi, annabi ya ce ta dawo. Waruddat lahu shamsun ba'ida ghurubiha. Manzon Allah ya dawo da rana bayan faduwarta sallallahu alaihi wasallama. Rana ta faɗi, kaga rana wanda duk rana, duk sakan ɗaya, sakan ɗinka na agogo, rana tana gudun kilomita sama da 500,000. Duk sakan ɗinka naka, rana tana gudun sama da kilomita 500,000. Amma tazarar la'asar zuwa magariba, rana ta faɗi, annabi ya ce ta dawo. A wannan lokacin duk wani agogon da yake duniya sai da Allah ya tsayar da shi. Mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka an yanka yaro, an yanka yaro ya mutu, annabi yayi magana da shi kuma yaron ya tashi. Yaro ya tashi. Manzon Allah ya yi haka, ya ɗauki ice, ice fa a wajen yaƙi, icen ya zama takobi. Ice, amma icen ya zama takobi. Shi ake kira da saiful auni.